الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 11 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 hijiriya, wanda shine ya dace da 12 ga watan huɗu, shekara ta 2022 miladiya. Muna zama na uku kenan, darasi na uku a cikin tafsirin Suratun Nur a wannan shekara mai albarka. Idan yan uwa za su iya tunawa, jiya muna tsakiyar magana dangane da hukuncin Allah akan mazinaci, wani a yi masa bulala 100, wani kuma a jefe shi hanyar mutu. Wanda bai taɓa yin aure ba, hukuncinsa bulala 100 idan ya yi zina. Wanda ya taɓa yin aure ko ta taɓa aure, jefewa har mutuwa. Ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisi mai tsawo daga Umar ɗan Khattab, Allah yadda da shi. Wata rana tashi ya huɗuba wa mutane, ya ce: "Ayyuhan nasu, inna Allaha ba'asa Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama bil haqqi." Ya ku mutane, Allah ya tura ni Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da gaskiya. Wa anzala alaihi alkitab, kuma Allah ya sauka masa da alqur'ani. Yana daga cikin abin da aka saukarwa da annabi ayatul rajami, ayar jefe mazinaci muhsani mai aure ko wanda ya taba aure. Umar ya ce: "Faqra'naha wa wa'ainaha." Muka karanta wannan aya kuma muka kiyaye ta, muka haddace ta. Ya ce: "Wa rajama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa rajamna ba'dahu." Annabi ya jefe wani, ko a zamaninsa an jefe wani, kuma mu ma bayansa mun jefe mazinaca. Ya ce: "Fa aksha an ya tula bin nasi zamanu." Ina jin tsoron kada lokaci ya yi wa mutane tsawo. Fa ya ƙulu ƙa'il, sai wani ya ce: "La najidu ayatar rajam fi kitabillah." Wani ma ya zo ya ce bai samu ayar da take magana akan jifa a cikin littafin Allah ba. Ina jin tsoron haka ya faru. Fa yadhillu bi tarki faridatillahi qad anzalaha Allah, sai mutane su bata saboda sun bar farillar Allah da Allah ya saukar. Ku lura da wannan magana. Umar ya ce mutane za su bata idan suka ƙi aikata farillar Allah da ya saukar. Allah ya saukar da farillar duk mazinaci mai aure in ya taɓa yin zina, in ya yi zina a jefe shi. Idan mutane ba su yi aiki da wannan hukunci ba, fa yadhillu, Umar ya ce za su bata. To kaga ko ai ana cikin bata. Ya ce: "Farrajun fi kitabillahi haqqun ala man zana min ar-rijali wan nisa." Jifa a jefe mutum ga wanda ya zina cikin maza ko mata hakki ne. Wannan kuma yana nan a cikin littafin Allah. Idan qamatil bayyinatu aw al hablu aw al i'tiraf, idan an samu wato ainihin wato hujja tabbatacciya ko mutum ya tabbatar, to sai a yi masa wannan jifa din, shikenan. Yan uwa musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa an yi wannan hukunci na jefe mazinaci mai aure. Annabi ya jefe Ma'iz da Gamidiya. Sai dai jumhurul fuqaha, majority na malaman fikihu, suna gani cewa idan an zo yin hukunci to za a takaitu da jefe mutum, ba sai an mai bulali ba. Dan akwai maganar shin za a yi mutum bulala 100 sannan a jefe shi, ko ko dai za a yi mai jifa kaɗai. Majority, jumhur na malamai sun tafi akan a jefe mutum ɗin kan yuktafa bir rajimi wala yujladu qabla rajimi, ba za a jefi mazinaci ba kafin a jefe shi. Ma'ana duk wanda ya cancanci jefe shi za a yi, to tunda mutuwa ma zai ai ba sai an mai bulala 100 ba.
Saboda ba a ciro daga manzon Allah sallama ya haɗa hukuncin nan guda biyu ga mazinaci, ya masa bulala sannan kuma ya jefe shi ba. Duk da cewa daga cikin malaman fiqihu akwai wanda suna da ra'ayin yujladuna summa yurjamuna ba'da dhalik, za a yi musu bulala tunda Allah ya ce mazinaci namiji ko mace a yi musu bulala ɗari ɗari, to za a haɗa musu hukunci biyu, a yi mutum bulala sannan kuma a jefe shi. Wannan ra'ayi ne na wasu malamai, haka ya zo a cikin tafsirin Ibn Kathir, Allah masa rahama. Wasu malamai suka ce jefe mazinata guda biyu waɗanda suka taɓa yin aure, akwai dalilin da ya tabbatar da haka, ayoyi ne a cikin Alƙur'ani guda biyu. Na farko dai, ita ayar an shafe tilawata amma hukuncinta yana nan. Ita tana daga cikin ayoyin da nusikhat tilawatuha wa baqiya hukmuha, an share tilawar, ma'ana karatunta ka ganta a cikin Qur'ani a rubuce, tana daga cikin ayoyin da an goge su amma hukuncinsu yana nan. Dan daman cikin ayoyin Qur'ani a cikin babin nasikh da almansukh, to akwai ayoyin da an shafe su, ba a ganin rubutunsu a cikin Qur'ani, amma kuma hukuncinsu yana nan aikace. To wannan aya ta jefe mazinaci mai aure, to tana daga cikinsu. Aya ta biyu, baqiyatu tilawati wal hukm, tilawata tana nan kuma hukuncinta ma yana nan. Wacce ce aka shafe tilawarta ta farkon kenan, hukuncinta yana nan? Wani an shafe tilawa, babu ita Alqur'ani a rubuce, amma hukuncinta yana nan. Ita ce faɗin Allah ta'ala: ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhuma albattata jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Wannan aya ce, amma daga jin kun ji na karanta ta, ba ku saba jin ta ba. Da sahabbai sun karanta ta, amma daga baya sai aka shafe ta a cikin Qur'ani, amma Allah ya ce a bar hukuncinta. Wannan ya zo a riwayoyi masu tarin yawa waɗanda suka tabbatar da sahabbai sun karanta wannan aya, ash-shaykhu wash-shaykhatu, sun haddace, sun yi aiki da ita, sun hankalce ta, kuma hukuncinta yana nan a tabbace, don kuma manzon Allah ya aikata hukuncinta, sahabbai ma sun aikata hukuncin wannan aya. Shine mazinaci mai aure da mazinaciya mai aure, idan zanaya, in sun yi zina, farjumuhuma, Allah ya ce ku jefe su. To ka ji hukuncinka, in dai ka taɓa aure kai zina, to hukuncinka kisa, kuma kisan ma ba harbe ka za a yi ba, a da dutse za a jefe ka. Kullum abin da malamai suke faɗa, lalle zinan mai aure ba ƙaramar masifa ba ce. Lalle mace mai aure ta je ta yi zina ba ƙaramin bala'i ba ne. Lalle mai aure namiji ya je ya yi zina, wato ba ƙaramar musiba ba ce ba, tunda ka je har hukuncin ma kashe mutum ake yi. Duk zunubin da a ce idan ka yi za a kashe ka, kisan ma na wulaƙanci, a jefe ka da dutse kana ihu kana ƙara, amma wallahi wannan bai zai sa a sauƙaƙa maka ko a saurara maka ba, sai an hallaka ka. To wannan wallahi ya kamata mutum ya ɗau izina akan wannan. Masu zina su shafa kansu ruwa su tuba. Kuma ko da ba ya maka hukuncin a duniya ba, akwai sakayyar Allah. Ya kamata ka san da wannan, akwai dokar Allah tana nan tana jiran ka a kiyama. Aya ta biyu ita ce wacce take baqiyatu tilawati wal hukm, tilawata tana nan, hukuncin ta yana nan. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yud'auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum thumma yatawalla fariqun minhum wa hum mu'riduna. Wannan ayar ta cikin Suratu Ali Imran. Malamai suka ce wannan ayar ta sauka ne akan jefe wasu Yahudawa guda biyu wanda suka yi zina bayan sun taɓa yin aure. Akwai malaman da suka ce wannan ayar dalilin saukarta, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi kenan, wasu Yahudawa ne guda biyu mazinata, Allah ya saukar da wannan ayar aka ce a jefe su, kuma annabi ya jefe su din. Kissar jefe waɗannan Yahudawa guda biyu sanannen abu ne a cikin sunna, kamar yadda ya zo a cikin hadisi sahihi. Allah ya ce sun mai tawalla fariqun minhum wa hum mu'riduna, sai ga wani ɓangare daga cikin su ya juya baya suna masu kau da kai. Ai amma fi taurati min hukumin rajimi, abin da ya faru, sun san cewa a cikin Attaura akwai hukuncin jefe mazinaci in yayi aure, Sai suka kau da kai, suka ƙi su bi hukuncin Attaura, suka zo gurin manzon Allah suna tsammanin zai ɗaga musu ƙafa su ko ya sauƙaƙa musu. To sai Allah ya zargi wanda ya kau da kai ya ƙi yadda a jefe shi a cikin wannan aya, sun mai tawalla fariqun minhum wa hum mu'riduna din kenan. Wannan yana nuna mana cewa ashe jifa tabbataccen abu ne a shari'ar musulunci. Magana a jefe mazinaci mai aure akwai shi. Ina fata ana fahimta. Allah Ubangiji ya ba mu dacewa. Allah ya ce wala ta'khudhukum bihi ma ra'afatun fi dinillahi. Mun yi bayani a jiya, aya tana nufin cewa kada fa tausayi ya kama ku idan kun zo za ku yi hukunci wa mazinata ɗin nan, kar ku tausaya musu. Tunda shi bai ji tsoron Allah ba, shi bai kiyaye dokar Allah ba, ya je ya keta alfarmar mace yake ɓanta da ita, mala'ikun Allah suna kallon shi, ya yi lalata da ita ya fito. To idan Allah ya sa aka kama shi, to kar ku ɗaga masa ƙafa, kar ku tausayi ya kama ku wajen yi masa bulalin nan guda 10 ko jefe shi. Babu takfifi fil jaldi, a jefe su, wato kar a ji wani raɗaɗi a rai. Kada in ka zo kana yin hukuncin nan ka ji a rai. Haka daman shari'ar Allah take, ko sare wuyan mutum za a yi, to wanda zai sare mai wuya kar ya ji wani tausayi, kawai ya tuna saban Allah da wannan mutumin yayi, a sita shi kawai, a datse kan shi, a jefar da shi a wuce wurin. Wannan shine dokar Allah. Sannan kada a sauƙaƙa musu wajen rage yawan bulalin, kama a ce ai saboda yanayi bari a ɗan ɗaga ma ƙafa a yi maka 70 ko a yi ma 80 ko a yi ma 90, haramun ne. Wala ta'khudhukum bihi ma ra'afatun fi dinillahi, ma'ana a cikin hukuncin Allah kada ku tausaya musu. Ko kuma a ce ai din shi wane ne dan wane ne, wai a ce an ma yafe masa haddin, ko yana da hanya da alkali ko alaka da shi. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi inkari wa wani masoyinsa, shine Usama ibn Zaid. Usama ibn Zaid ya zo neman sauƙaƙawa da neman ceto akan Fatima bintul Aswad ibn Abdul Asad al-Makhzumiyya. Wannan mata an ce sata ta yi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ita Fatima bint Qais, ai Fatima bint al-Aswad ibn Abdul Asad al-Makhzumiyya, ta yi sata, wani abu ta sata, ko dai wani shimfiɗa ko kuma kayan kwalliya na ado. Wasu malamai suka ce ba sata ta yi ba, wata ɗabi'a ne da ita. Idan aka kawo ta karɓi aron abu, in ta karɓi aro to ita ba ta mayarwa, sai ta je ta karɓo abu mai daraja mai matsayi a wajen mata, amma in lokaci ya yi ta mayar ba za ta mayar ba. Da haka aka yi mata hukunci kamar mai sata. Shine an zo za a yi mata haddi, shi Usama ibn Zaid ya ga yana da matsayi a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana ƙaunarsa, shi ma yana ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai zo ya ce ya Rasulullahi, a ɗaga mata ƙafa wannan baiwa Allah, a sauƙaƙa mata. Annabi ya ce ya Usama, a tashfa fi haddin, a tashfa'u fi haddin min hududillah. Yanzu ya Usama, zuwa za ka yi akan haddi na Allah, haddi na Allah za ka zo kana cewa kana neman ceto, ka hana azartar da hukuncin Allah. Manzo Allah kawai sai ya tashi ya hamun bari ya kama huɗu ba, yace ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna ma dalla man qablakum annahum kanu idza saraka fihim ash-sharifa tarakuhu. Abin da ya halakar da wanda suka gabace ku, idan mai matsayi yayi sata a cikin su, to sai a ƙi mai haddi saboda yana da matsayi, sai a ƙyale shi, sai su bashi. Amma wa idza saraka fihim ad-da'if, idan talaka ne yayi sata mai rauni, mutanen da sai a tsayar masa da haddi, aqamu alayhi hadda. Annabi ya ce wa aimullah, na rantse muku da Allah ɗaya, law anna Fatimata binta Muhammadin, da a ce Fatima yar gidan Muhammadu, na Fatima yar gidan Muhammadu, yarsa kenan, yace saraqat, in ta sata, la qata'tu yadaha, wallahi sai na cire hannunta. So Usama, ba wani magana daga kafa a ce za a yi haddi ka zo kana neman alfarma. Daga nan ne malamai suka ce babu magana alfarma, babu magana daga kafa yayin da aka zo za a zartar da hukuncin Allah. Don haka waɗanda suke yin laifi a ƙasar nan ake zuwa saboda suna da matsayi, suna da hali, suna da hanya, sun san manya, a ƙi azartar musu da hukunci. Wannan zalunci ne. ‘Ya'yan talakawa a zartar musu da haddi, a zartar musu da doka, Wannan cuta ce da ɗan talaka da ɗan mai hali da ɗan mai mulki da wanda ya san wane da wanda bai san wane ba, dukkan su ɗaya ne a wajen Allah. Duk wanda ya ba daidai ba a zartar mai da hukunci, ko ɗan waye kuwa. To amma ba sai na yi dogon sharhi da bayani ba, ko kun riga kun san ƙasar nan yau halin da ake ciki, sai wanda Allah ya kuɓutar. In kaga an yi wa mutum hukunci, to ɗan talaka ne kawai, ba yi da yanda zai. Sai kaɗan daga cikin tsayayyun alƙalai da lauyoyi, Allah musu albarka, da suke tsayawa sai sun tabbatar da doka akan kowa. Amma abin da ke faruwa shine maɓarnata suna ɓarna, amma suna da doguwar ƙafa, suna da hanya a wajen manya. Da haka mutum zai zo ya kakkashe mutane, ya yi duk abin da zai yi. Idan an kama shi sai kaga an sako shi, saboda an shiga an fita. Najeriya gari ne ko ƙasa ce da ake shiga a fita, a yi ƙulle-ƙulle, a yi rubuce-rubuce, a saki cin hanci, a yi abin da za a yi. Wani ma babba ne kawai zai yi waya ya ce ina da interest akan case ɗin wani, dole a sake shi. To wannan shi ya halakar da al'umma, rashin zartar da doka da oda akan duk wani mai laifi. To shari'ar musulunci ba ta lamuntar nuna bambanci wajen zartar da hukunci akan duk wani maɓarnaci. Wajibi ne mahukunta su san da wannan, kuma zaman lafiyan al'umma, zaman lafiyan ƙasa, kwanciyar hankalin masu mulki shine su sa ido su tabbatar ana tabbatar da doka da oda. Amma matuƙar dokar ku tana aiki ne akan wanda ba su da galihu, to ba ku ba zaman lafiya. Allah kare mu. Haramun ne a yi ceto, a nemi ceto wajen zartar da hukunci. Haramun ne kuma a karɓa ɗin. Zubair ibn al-Awwam, Allah ya da shi, yace idza balaga al-haddu al-imama ila al-imam. Zubair ibn al-Awwam ya ce idan haddi ya kai zuwa ga shugaba jagora, to fala afa Allah ta'ala anhu idza in afa, kada Allah ya yi wa shugaban nan afuwa inda ya yafe wannan haddin. Ma'ana duk dokar da duk laifin da ya isa wajen alkali ko wajen shugaba na haddi, me shi ya cancanta a mai haddi, to sai shugaban ya ce ya yafe masa, to kada Allah ya yafe masa in afa anhu. Kenan wannan yana nuna lallai sai an zartar da wannan hukunci. Sannan abu na uku, da yawa daga cikin malaman fiqihu suna ganin cewa faɗin Allah wa hurrima dhalika alal mu'minina da muka faɗa a baya, wannan litanzih ne, Allah ya haramta haka ga mu'minai. Ma'ana kalmar hurrima kalma ce an yi karahatu tanzih ne. Wasu kuma suka ce litaghliz wa tanfir min al-iqdami ala zawaji al-mu'min min az-zaniya, al-mu'min min az-zaniya. An tsoratar ne, an nisantar, an kausasa hukunci akan bai kamata mai imani ya je ya auri mazinaciya ba, ko kuma ita mumina ta auri mazinaci. Ana ta maimaita wannan hukuncin don ku sani duk uban da ya tsare yarsa ta zama killatacciya, katangantacciya, ko duk wanda ya tsare kanwarsa ko ‘yar uwarsa ya tabbatar tana da tsarki ba ta zina, to ya yi mata alfarma, ya neman mata miji ba mazinaci ba. Duk wanda zai zo neman mace a da aure, to a bincike shi, a binciki kamalarsa da kamewarsa da mutuncinsa da kimarsa da addininsa da kunyarsa. Dole a yi wannan bincike. Iyaye, ku daina rawar jiki, ku daina ainihin neman kai da 'ya'yanku. Kaga wani Allah Allah yake yarsa ta samu waye kawai zai ce yana son ta, kawai ya cusa ta ya tura ta ba tare da bincike ba. Wallahi wannan cin amanar 'ya'yan ne. Duk uban da ya aurar da ko waliyin da ya aurar da 'yarsa ta zo daga baya ta fahimci cewa an aurar da ita ga mutumin banza, ƙazamin mutum mara kamewa, wallahi sai ta ji cewa kai da ka aurar da ita ka cuce ta. Ko da ita ta ce tana so, A yi bincike, a gaya mata, a ce to wane fa da kika ce kina so, mu dai a iya bincikenmu, wallahu a'lamu, mutum ne da yana neman mata. In kin ga za ki iya jurewa a haka ki aure shi yana neman mata, to ke kika saya. A gaya mata gaskiya, kuma a binciki mutane, a daina shiru ba a bincike. Ya za a bar yaran kirki, 'yan arziki, sun sha wahala, sun je makaranta, sun saka hijabi, sun saka niƙabi, shigarsu an sani, fitarsu an sani, kawai aje a bar wani ƙazami wanda bayi da kamiya kawai ya zo ya aure yarinya mai mutunci da kima? Wallahi wannan abun ciwo ne, abun bakin ciki ne. Sau da yawa ana samun matsaloli, fatawowi malamai ana yi, sai ka ga yarinya ta zo da kamala, ga ƙarancin shekaru, ta zo tana kuka. Me ya faru? Ai an je an aurar da ita ga wani mutum wanda yake bai da tsarki, mutum ne wanda yake ƙazami. In nace ƙazami, ba ƙazantar riga ko wando nake nufi ba, wato mutum ne ko dai mazinaci ko ɗan luwaɗi, da haka ba za ta iya zama ba. Wani ma ciwo ya kashe shi, ya haifar mata da ciwon a jikinta, tana da ƙarancin shekaru kuma ba za ta auri ba, saboda an aura mata mai ciwo, ya mutu, ciwon ya kashe shi, ya zo ya batta. Yanzu wa zai so yarsa a yi mata haka? Allahumma illa wanda larura ce ta kama shi ba a sani ba, tunda yana iya samun mutum ba a sani ba a matsayin larura. Allah kare mu gaba ɗaya, kare kowa, ya kare mutuncin kowa. Amma wajibi ne ku kula da mutuncin 'ya'yanku, ku daina ba da 'ya'yanku ga waɗanda ba su da kamala. Kuma mata, ku daina zuwa kuna neman maza marasa kamala. Kuma maza, ku daina zuwa kuna neman mata marasa kamala. Kowace yashashshiya ta je ta auri yashashshe ɗan uwanta, kowane yasasshe ya je ya auri yasasshiya 'yar uwarsa, a je can a ƙarita. Amma ba wai a ɗauki gidan kirki a haɗa da gida na banza, gida wanda yake tattare da laifuffuka da sabon Allah ba. Da yawa wannan muskiloli suna faruwa, ana cutar da mata, musamman mata su ne victims, su ne casualties. A aura wa yarinya namiji ɗan luwaɗi. Wannan harka ta luwaɗi, luɗu, namiji ya nemi namiji. Allah ya ce innakum latatuna rijala shahawatan min dunin nisa, kuna zuwa kuna sha'awar maza, ba kwa sha'awar mata. Annabi Lutu ya ce wa mutanensa 'yan luwaɗi masu neman mata, ha'ula'i banati hunna athaharu lakum fattaqullah wa la tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. Ya ku mutane na masu neman mata, masu neman maza, ku ji tsoron Allah, kada ku kunyatar da ni akan baƙina. Mala'ikun Allah ne fa suka zo za su halakar da su, amma da yake fitinannu ne, 'yan luwaɗi ne, 'yan neman maza, sun ruɗe, wai suna neman a ba su dama su afka mala'iku. Ba san ba halaka za su yi ba, za su daɗa kwanaki ba. Kar ku kunyatar da ni akan baƙina. Yanzu babu wani shiryayye a cikin ku mai cewa la ilaha illallah? Kalu, suka ce da shi, ai ka riga ka sani, malana fi banatika min haqqin wa innaka lata'lamu ma nurid. Ka sani mu ba mu da sha'awa. Malana fi banatika min haqqin, ay malana fi banatika min haja, ba mu da buƙata akan yaya mata, ba ma son su. Kuma kai Ludu, kai ka san me muke so, ka ba mu wuri kawai mu afka waɗannan maza. Wannan muguwar ɗabi'a ta neman maza, duk wanda Allah ya jarrabe shi yana neman maza ya shiga uku. Duk wanda Allah ya jarrabe shi ɗan luwaɗi ne, ya yi asarar zuwa duniya. Duk wanda Allah ya jarrabe shi yana lalata 'ya'yan mutane, 'ya'ya maza, ya banu zuri'ar kama ba lalle ta yi albarka ba. Kuma sai ka gadar da wannan fitina ga 'ya'yanka da jikokinka da tattaɓa kunnanka. Ka aikata mugun zunubi, ko kana aikata mugun zunubin da Allah ya halakar da al'umma guda, kifar da ita aka yi, aka kifar da ita. Waja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mandudin musawwamatan inda rabbika wa ma hiya min adh-dhalimin biba'id. Aka juya ta, ƙasar da 'yan luwaɗi suke, aka ɗaga ta sama, aka nuna ta sama, mala'iku suka ganta, aka kifar da ita, aka yi mata kuma ruwan duwar watsu. Wannan shine hukuncin da aka yi masu luwaɗi da suka gabata.
Annabi ya ce uktulul fa'ila wal maf'ula bihi. A cikin wannan al'umma in an kama ɗan luwaɗi mai neman maza, ku kashe shi, shine hukuncinsa. Kisa, gawa ce take yawo. Da a ce ana shari'ar Allah, to da alkali kashe ɗan luwaɗi ya kamata yi. Da wanda ma aka yi da shi ya yadda ya aminta aka yi da shi ma hukuncinsa kenan. Wasu malaman fiqh suka ce ko dabba ce aka kama ta aka same ta wani yayi luwaɗi da ita, hukuncinta a kashe ta kawai saboda ƙazancewarta. Amma yau wannan bala'i gashi nan ya zo har rijista ake masa. Ga mutum da mutuncinsa da kima da a ido, amma mutumin banza ne, yana bin yara ƙanana yana lalata su, yana raba musu abin duniya yana lalata su. Na sha faɗa a karatu, da a ce namiji yana ɗaukan ciki, da da yawa kun gansu da ciki suna yawo a garurrukansu, ɗimi-ɗimi za ku gansu da ciki wallahi, saboda wannan shegiyar wato masifa ta neman maza da suke fama da shi. Kuma duk mai neman maza bai da alaƙa da mace, matarsa kawai tana zaman gadi ne. Ga cututtuka da suke ɗauke da shi, cuta cuta, ga rashin albarkar rayuwa, ga ƙarewa a wulaƙance, ga mummunan mutuwa, ga fushin Allah, ga darajar ka ta zuba a gidan mutane, a idon mutane. Akwai wanda aka fahimta a wani gari yana irin wannan ɗabi'ar, jifan kare suka yi mai, jifan shaidan, suka kore shi daga unguwarsu. Ana kallon sa yana wayyo Allah, yana gudu, ana jefe shi. Aka ce ai dan neman maza ne ai. Allah raba mu da wannan muguwar ɗabi'a, Allah ya kare mu da karewarsa. Don haka jama'a, Allah ya haramta mai imani ya je aure mazinaci. Wasu malaman suna ganin sun yi bayani dalla-dalla wato dangane da hukuncin mutumin da yake kamamme ya je ya auri mazinaciya. Yanzu kama a tambaya a ce me hukuncin mutumin da yake kamamme, killatacce, mai addini, shi bai taba sanin matar banza ba, bai taba zina ba, ya je ya afka ya je ya auri mazinaciya, ko ta yarinya da ta yi yawo ta bi maza, ko kuma ita kamammiya killatacciya, yarinyar ƙwarai, yar arziki, a je a haɗa ta da miji mazinaci. Wasu daga cikin malamai irin su Imam Abu Hanifa da Imamu Malik da Imamu Shafi'i suka ce idan mazinaci ya tuba ko in mazinaciya ta tuba, ya halatta mutumin kirki ya aure ta ko ya aure shi, ta aure shi, amma ma'al karahati tanzihiyya, duk da cewa sun tuba, amma ba a so, shari'a ba a so. Wannan kyanta kar a yi. Abu Hanifa, Malik da Imam Shafi'i. Wasu malaman suka ce a'a, ai bai kamata mazinaci ya auri kamammiyar yarinya ba. To me amfanin tarbiyyar da iyayenta suka yi mata? Haka kuma bai kamata ɗa kamamme killatacce a je a yi ƙulle-ƙulle a haɗa shi da mazinaciya ba, wai a rufe asiri a tafi. Suka ce wannan shine mazhabar Imamu Ahmad, mazhabar Hambaliya. Kwata-kwata duk wanda aka tabbatar da mai bin mata ne, to ba a aura masa yar kirki sam. Haka Imamu Hassan al-Basri ya faɗa, Imamu Qatada shi ma haka ya faɗa. Dalilin su shine Allah ya ce azani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik. Kuma Allah ya ce wa hurima zalika alal mu'minin. Ala ayi hal, idan mun lura da waɗannan ayoyi da muka karanta a baya da Allah ma ya karanta mana, akwai tsananin uquba dangane da harkar zina. Kwanan mu biyu yau muna ta magana akan zina, zina, zina. Zina ba a so, zina ƙazantaccen abu ne. Wallahi na gaya muku, ko a jahiliya lokacin da ba musulunci, masu mutuncin cikinsu ba sa yin zina. Su a wajen su ɗa ma baya zina kwata-kwata, sai dai baiwa ko bawa. Kuma shari'a ta nuna mana duk mai mummunan ɗabi'a ta neman mata ko neman maza, in mace ce, a guje su. Kuma yana nuna mana kowa ya kiyaye gidansa, ya kiyaye iyalinsa. A yi haƙuri, lokaci ne gajere. Mutum zai zo ya aure na halal, ba sai ya jefa kansa cikin haram ba. Al-islam Harisa Ala an yantashira al-afaf wa tuhur bayna afrad al-mujtama' al-islami. Shi musulunci kullum kwaɗayi yake yi a samu kamewa, a samu tsarki a tsakanin wato mazauna al'umma, mazauna ƙasashe na musulmi. Sannan shari'ar musulunci ta fitar mana da wasu hanyoyi daban-daban daban da za mu bi don kare kai. Aka ce kar a rinka barin mace da namiji suna haɗuwa wuri guda don kar a bar zina ta faru. Aka ce idan mace ta kai girma ta rinka lulluɓe jikinta, ta rinka saka hijabi, ta rufe fuskarta, don saboda kada abin sha'awa ya rinka bayyana gare ta, wani ya sha'awa ta lalata da ita. Aka ce la yakhluwanna ahadukum bimra'atin illa, kada ɗayanku zi mahram, kada ɗayanku ya yi halwa, ya keɓanta da wata mace face da muharraminta, kuma kowaye wannan mutumin, ko malami ne kuwa, ko akramakallahu ne, ko shugaba ne, kowaye, a shiga ɗaki a rufe da mace haram ne. Dole sai dai da wani muharraminta ko kuma a buɗe labule a ɗage ƙofa. An yadda za a yi zancen sirri da maganganu a ɓoye, amma a yi yadda mutane za su iya gindayawa. Yanzu ko zance da ake yi, a zo a bar yaro ya zo ya shiga ɗaki da yarinya wai yana neman ta da aure, a saki ƙaton labule mai nauyi a ƙofa, can ƙarshen gida, can boys quarter ko can falon ubanta a ɓoye, ba wanda yake zuwa, haramun ne. A yi a ɗage labulen su zauna ana kallon su, a samu ana zirga-zirga a wurin. Eh, ƙwarai kuwa, in an ji shiru a kewaya. Gaskiya nake gaya muku, wannan shine shari'a. Yawwa. Da ɗabi'a da ake da ita, wai mutum yana neman yarinya ya zo ya ɗauke ta wai su tafi kasuwa. Wa ya gaya maka? Wa ya baka ita? Yaushe ta zama halal a gare ka? Kai daga nema lalumai cikin duhu? Kamun kifi Allahu alam za a kama ko ba za a kama ba? Ka zo ka ɗauki 'yar mutane wai za ku tafi kasuwa sayayya. Akwai matan da su ma ba su da kishin kansu, iyayen ma ba su da kishi, sai saurayi ya zo da mota ya fakin, ya zo ya ɗauki yarinya a tafi kasuwa, wai an tafi sayayya. Ya je ya gwada mata takalmi, ya gwada mata zobe, ya gwada mata sarƙa, ya mata sayayya. Saboda ku talakawa ne, lalacewar ku ta kai za ku iya barin 'yarku, karimar ku, mutuncin ku, wani ya zo ya ɗauke ta ya tafi da ita. Ka san inda zai kai ta? Ko kuma yarinya za ta je unguwa wai sai ta kira saurayin ta ya zo ya kai ta. Wannan maguzanci ne, ƙauyanci ne da dolanci da rashin wayewa. Dolaye su suke wannan, dolo mara wayo shi yake wannan, saboda yana taɓa mutuncin ka kai da kuma mutuncin yarinyar da 'ya'yanku da za ku haifa nan gaba. Da haka al-islam Harisa ala intishar at-tuhur wal afaf fil mujtama'i al-islami. Ana so a samu tsarki, a samu kamewa, a samu mutunci a cikin zamantakewa na musulmi. Ina fata ana fahimta. Da haka ya kamata a yi ƙoƙari a kiyaye, a sa ido. Yanzu wata unguwa za ta je sai ta kira shi ya zo ya kai ta. Ba daidai ba ne. Kai kanka ba abun kunya ba ne yarinyar da za ka aura ana ganin kana goyon ta a roba roba, a lifan, duk kana yawo da ita a gari. Waya baka ita? An ɗaura aure? Ka ba da sadaki ne? In ka zo ka mutu baka aure ta ba fa? In kuka yi faɗa baka aure ta ba fa? In ka taga wani ta canja fa? Wannan ba daidai ba ne ba. Da haka iyaye, ni farko wanda nake ɗorawa laifi shine iyaye, sakaci, a sake wa 'ya'ya ragama a hannunsu suna ta alaƙa da maza, da sayan manya-manyan wayoyi a bawa ƙananan yara. Ƙaramar yarinya budurwa da bata kai wuce shekara ko 20 bata yi ba, a ɗauki ne wayar naira 500,000, 700, wayar miliyan 1, miliyan 2, waya ana bawa yarinya ƙarama. Ubanta yana yawo da Nokia rakani kashi, irin mai tocila ɗin nan, dangwal ɗin nan, da ita yake yawo. Amma yarinya ƙarama an bar mata waya ta 100,000 barkace. Wannan ba daidai ba ne. Yawa yawan wayoyin da suke riƙe lalata su yake yi. In ma kuma wani abin da ya fi muni shine wani ba shi ma ke sai mata ba, saurayi ne zai je siya. Kana jin saurayi zai zo ya sai wa yarinya wayan naira 700,000 haka kawai a banza, ya ƙyale ta a gaibu haka? Ai bai zai yi ba, ai bai zai yi ba. Da haka ku daina bari ana lalata tarbiyyar 'ya'yanku. Yara su daina sallah da daddare, ko su daina azumi, ko su daina karatun Qur'ani, ko su ta faɗuwa a WAEC da NECO, su ƙi yin hadda Qur'ani saboda an ba su manya-manyan wayoyi. Kyan yarinya karama a batta sai ta kai munzalin nunar hankalinta, Amma saurayi kawai daga zuwa ya fara zance da yarinyarka, ya je siyo mata waya mai tsada, wayar da kai baka riƙewa ya bata, kana ta murna, a wallahi saurayin wancan ya sai mata waya, wallahi zai kashe ta, halaka ta zai, wallahi ƙarfe 3 zai hana ta bacci, ta bugo mata waya. A to tunda ya sai waya ai kaga dole a hira. Ku gyara dukkan waɗannan, yana daga cikin tarbiyya da ake lalata mana a cikin gidajenmu, muna ji muna kallo. Ka zo neman yarinya, to ina da doka, ina da ka'ida. Na farko, babu yawan zuwa zurubtu, zirga-zirga, babu yawan zuwa. Na ɗaya kenan. Kuma kar a yadda a sayo yarinya wani abu sai an sanar da ni, ko me sai an gaya mu, kuma ni za a ba ni zan bayar, sai na yadda. Sannan ba maganan buge-bugen waya akai akai akai, bana so. Kuma a takaici, in Allah ya daidaita ku za a yi muku aure, shikenan. Wannan gida mai kamala da karamci kenan. Amma da za su sake wa yarinya ragama ita komai da ita, la, wannan kuskure ne. Allah ya ganar da mu. Don haka an tsoratar da mu mu kiyaye. To yanzu abin da za mu hau kuma, bayan mun gama wannan ƙadiyya, an yi magana akan jarima, zunubi na zina da hukuncin wanda ya aikata zina. An ce kada a sauƙaƙa wajen yi musu haddi. To sai kuma yanzu za a kawo mana bayanin wasu shari'o'i da za su yi mana bayanin muhimmancin kare mutunci daga ta'addancin masu yin ta'addanci. Shine abin da ya shafi ƙazafi. Yanzu mun gama magana akan zina, to darasinmu na yanzu kuma za mu yi magana ne akan ƙazafi da ƙage da sharri da wani zai yi wa wata mace katangantacciya, ko kuma wani ya yi wa ɗan uwansa ƙazafi, ya ɗauki wata maganar da ba a san hawa ba, ba a san sauka ba, a liƙa masa. Allah rama mai Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Haka.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Allah madaukakin sarki ya ce innal ladina yarmuna almuhsanati, lalle waɗanda suke jifan katangantattun mata killatattu masu mutunci waɗanda ba san zina ba aka jefe su da zina. Arrami huna abin da ake nufi jifan su da ƙazafi na zina. Waɗanda suke jifan su sun malam ya atu bi arba'ati shuhada, ba su zo da shaidu guda huɗu ba. Idan kuka kama su fajliduhum 80 jalda, ku yi musu tsumagu guda 80. Wannan shine haddin wanda ya yi wa mace ƙazafi ya ce wance mazinaciya ne alhali kuma ba mazinaciya ba ne. Matuƙar ya shiga hannun alƙali a kwantar da shi a zuba mai tsumagu 80 dan nan gaba kare ƙara. Abu na biyu, wala taqbalu lahum shahadatan abadan. Allah ya ce kada ku karɓi shaidar su daga nan har duniya ta tashi. Duk wanda ya ƙazafi irin wannan ƙazafi in ya faɗi shaida kar a karɓa. Kenan mai ƙazafi ba a karɓan shaidarsa har kiyama ta tashi. Dan Allah ce wala taqbalu lahum shahadatan abadan. Abu na uku, ulaika inda Allah ko wa ulaika humul fasiquna. Kuma waɗannan in kuna neman fasikai to su ne fasikai. Amma illal ladina tabu min ba'di zalika, banda wanda suka tuba bayan haka. Wannan istisna'in zan zo ne bayanin sa. Istisna'i ne yashmalu al-jami' ko yashmal al-akhir. Banda wanda suka tuba bayan haka, ma'ana wanda suka yi kazafin suka tuba, wa aslahu suka gyara ayyukansu, fa inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne kuma mai jin kai mai tausayi tabaraka wa ta'ala.
Allah ya ce yarmuna, yayi amfani da kalmar arramyu. Arramyu ana nufin jifa. Rama yarmi, arramyu jifa. Kamar wanda yayi wa ɗan uwansa ƙazafi, kamar ya jefe shi ne. Ana nufin alqazfu bi shay'in salb aw ma yushbihuhu. Kamar yadda Laraba suke cewa rama fulanun fulanan bi hajarin. Kun gani? Rama fulanun fulanan. Fulanun na farko fa'ili, na biyu fulanan maf'ulun bihi mansub, bi hajarin. Wannan bi hajarin jar wal majrur ne kenan, bi hajarin. Idza qathafahu, idan mutum ya jefe shi da shi. Abinda ake nufi ashatmu wal qazfu bi fahishati zina, zagi da ƙazafi da alfasha na zina, ko kuma suka fin nasabi aw ta'anu fin nasabi, shine ƙazafi, ka soki dangantakar mutum, ka ce ai wane wane ba ubansa ba ne. Kaga nan ba directly kace uwarsa mazinaciya bace ba, amma kawai kace ai wane wane ba babansa ba ne. Kenan wannan yana nuna uwarsa ta yi zina ne ta auro shi, wani ne ta samo shi, wani ne uban daban. Ko mutum ya ko a ce ai wane bai da asali ma, wannan ƙazafi ne. Duk wanda aka ce masa ba shi da asali, kenan dangantakar ka kenan in an je wane wane tana tikewa, akwai inda akwai matsala. Wannan babban laifi ne. Ko wasa mutum ake, ko da wasa, kar ka yadda wani ya taba maka mutuncin dangantakarka. Ko ka ji wani ai wani ba a ma san daga ina yake ba, wani ba a ma san suwa iyayensa ba. Wannan in alkali ya kama mai wannan mutumin, a kwantar da shi, a zabga masa tsumagi 80. Da haka a kiyaye jifan wani, ko kuma kawai ka gama ce wataƙila ta yi shiga mara kyau ko tana yawan hira da maza, ka ce ai mazinaciya ce wance. Ka taɓa kama ta tana zina? Ido da ido ka ganta ana zina da ita? Ko a ai ƴaƴan wani duk mazinata ne, nan aka kama wata ƴarsa a wuri kaza. To wa ya gaya maka duka ƴaƴan haka suke? So duk wacce aka jefe ta da zina, ko kuma wani ya ce maka da ai wani mugun mazinaci ne, ku yi hankali da shi, ka taɓa haɗuwa da shi, ka gani da idonka? Yau za mu yi bayanin yaushe ake cewa da mazinaci, yaushe ne ne ake kama mai zina a yi masa haddi ba. To magana cewa wani mazinaci ne, ko ana hira a ce gafara mazinacin banza, to da akwai shari'ar Allah take sai ka miƙa shi wajen alƙali. Kuma a yanzu ma za ka iya, a dokar gwamnati ma ana iya yin wannan. Duk wanda ya wani ƙarya ko ya zage shi ko ya yi denting image ɗinsa ko character ɗinsa, lauyoyi suna da abin da suke faɗa akan wannan. Mutum yana da dama ya bi kadu idan wani ya yi masa ƙazafi, ya faɗi magana da ba haka ba ne. Saboda in an faɗi mummunan magana akan ka fa, ba tana tsayawa akan ka ba ne, har 'ya'yanka yana shafa. Duk lokacin da aka ɓata halinka, aka ce kai mai mummunan ɗabi'a ne, a mazinaci ne, a ɓarawo ne, a luwaɗi yake yi, a kaza ne, sai kai shiru baka ɗau mataki ba, ko kuma ba a gyara wannan abin ba, to har 'ya'yanka har bayan kana kabari za a ce a ai babansu ma ɓarawo ne, ai nan aka faɗa aka ce babansu ɓarawo ne, a ai babansu ma mazinaci ne, ai neman mata yake yi, ai kaza da sauransu. To irin waɗannan abubuwa manya-manyan laifuffuka ba a garajen danganta shi ga wani sai ana da dalili, hujja karɓaɓɓiya. Imamun Razi yake cewa wa qad ajma al ulama wala anna al murada huna ar-ramyu biz-zina. Innal ladina wal ladina yarmuna al muhsanati, malamai sun yi ijma'i, masu tafsiri suka ce ana nufin jifan wani da zina, ko dai ka ce wa wani namiji mazinaci, ko ka ce wa wata mace mazinaciya. Duk da aya ta yi magana ne akan mace, amma duk hukuncin shi ma namiji ba a ce da shi mazinaci in ba da hujja ba. Sai dai a yi dabara a ce wani yana neman mata. Amma yanzu misali in an ce wani yana neman mata, daidai yake da wani mazinaci ne? A ina ga kamar yana neman mata an dan sakaya, amma an ce mazinaci to kamar an kama shi yana zina kenan. To ƴan uwana, kula da wannan aya. Na farko a cikin wannan aya za mu gane, na farko an ambaci zina, na biyu an ce almuhsanat.
Ana nufin al'afa'if, kamammun mata. Na uku, an ce sun malam ya atu bi arba'ati shuhada, ba su zo da ainihin wato shaidu ba. Kamar yaya ba su zo da shaidu ba? Duk wanda bai zo da shaida akan abin da yake zargin wani ba, ala sihhati ma ramauhunna bihi kenan, to wannan za a yi mai hukunci. Abu na huɗu, in iqadul ijma'i ala annahu la yajibu al-jald birrami bi ghairi zina. Wata fa'ida da ya kamata mu gane, ƙazafin da aka ce za a yi wa mutum bulala 80 shine ƙazafin zina, ba ƙazafin sata ba, ba ƙazafin cin mutuncin wani ko ƙarya wa wani ba. Shi wannan ƙazafi shi yana da hukuncinsa da alƙali zai yi masa, amma matsalar yin tsumagiya 80 ga mai ƙazafi, in an yi ƙazafi na zina ne, ko aka jefi mace ko aka jefi namiji. Amma ya maka ƙazafi kana sata kuɗin gwamnati, a wannan ba shi ne za a yi bulala 80 ba, wani hukunci ne za a yi. A ya maka ƙazafi cewa in an girbe masara kana zuwa da daddare da buhunanka da tsohon mashin ɗinka kana lodi, ƙazafi ya ma wannan, sai a je gurin alƙali sai a daidaita a gaya za a yi. Kenan in kun gane, bulala 80 ana yin ta ne ga wanda ya jefe ka da zina ko ka jefi wata da zina. Almusanat jam'i ne na muhsana, na gaya muku mace katangantacciya, wato wanda Allah ya tsare ta, wadda ta kiyaye ba ta yin zina. Wato annisa'ul afifati alba'idati an kulli ribatin wa fahisha, katangantattun mata, killatattu, amintattu, wanda ba su alfasha da duk wani abu na shakka ma babu a kansu. Kamar yadda mutum zai ga yarinya mai hijabi da niqabi ce, kada Allah rabu da su, waɗannan su ne mazinatan. Hasan haka ake yi. An ga yarinya ta kame, an yi an yi a lalata ta, ta ki, sai a ce ai waɗannan munafukai kenan. Akwai wanda ma ya ce ai masu hijabin nan su ne munafukai ma yanzu, ai da ka aure mai hijabin nan ai wanda ka je ka aure mai yawo tsirara. Ƙarya kake wallahi, baka da kirki, baka iya magana ba, kana so ka mai da mutanen banza su ne na kirki, na kirki su ne mutanen banza. Ko da ku an samu wani kuskure ɗaya biyu, mai hijabin ta yi wani abu na rashin kirki, to baya nuna duk masu hijabi marasa kirki ne. Kuma yanzu ma da ake yi, ake ɗaukan kwangila don a ɓata musulunci, a ɓata mutanen kirki. Yanzu ɗin nan a wayata wannan ina da shi a YouTube da aka sa wata yarinya mara albarka, mara mutunci, ta saka hijabi, ta saka niƙabi kirif. Wallahi idan ka ji irin maganganun batsa da take yi, hankalinka bai zai ɗauka ba. Kun san me? Mutanen banza ne sai su zo su samu matan banza su sa su yi shigan mutanen kirki, sai a sa ta ta maganganu na rashin mutunci, sai a ce a kaga masu hijabin sun lalace. Don haka nan gaba da an ga mai hijabi sai a ce ai duk ƙarya suke. Suna nan a intanet da yawa, su saka hijabi su rufe jikinsu, su ji kaji maganganun ba sa iya faɗuwa, ba sa iya sauraruwa. To wannan ajanda ne. Ko wata ta saka hijabi da niƙabi ta shiga babban shago ta yi sata, a kama ta da hijabi da niƙabi don a zagi masu hijabi, a wulaƙanta masu hijabi. Har ma wani ya zo ya buɗe baki ya ce to mu yanzu mu ba wani wanda zai zo ya mana hijabi, ta zama sa mana hijabi mu ta ɗauki hankalinmu mu kaza kaza. A'a, ba daidai ba ne. Ana iya aran sifar mutumin kirki a yi aikin banza. Sau nawa ɓarawo zai yi sata ya je da babban riga da carbi a hannunsa, watakila ma da rawani da bindiga kuma a cikin aljihunsa, don a bashi dama ya shiga gate. Haka ne mana. Shikenan sai a ce duk wanda ya saka babban riga ya saka abin nan mutumin banza ne. Har ma aka samu wasu masu shaguna, manya-manyan shaguna a ƙasar nan, abin baƙin ciki, abin tausayi, musulmi, wai su sto sto ɗinsu ko mall mall ɗinsu mace mai niƙabi ba ta shiga. Wallahi wannan zalunci ne kuma shiga hakkin ɗan adam ne. Babu inda aka ce mutum a hana shi saka suturarsa da addininsa ya yadda masa ya je wuri ya yi sayayya inda ya ga dama, don shi ɗan ƙasa ne, yana da haƙƙi. Amma ƙasa ce da ake yawo da da'awar 'yancin ɗan adam, amma ba a kula da 'yancin ɗan adam ɗin. Yaya wani mai mall, yaya wani mai shago, yaya wani mai sito zai ce mace mai niƙabi ba za ta shiga ba sai ta buɗe niƙabinta?
A samu katti balagaggu security suna buɗe fuskokin mata. Wannan ba daidai ba ne, cin mutuncin addini ne, cin mutuncin mutanen kirki ne. Amma in kuna so, ya za ku yi? Sai ku ɗauki mata ma'aikata. Duk macen da ta zo mai hijabi da niƙabi ma za ta shiga shago, za ta sayi kaya, sai a sa 'yar uwarta mace ta caje ta, a shiga da ita daga ciki. 'Yar uwarta mace ta ce, "Buɗe niƙabin in ganki, mu ga jakarki, mu ga kaza ɗinki." An tabbatar ba komai, a batta ta shiga shago da niƙabinta. Dan me matar wani za ta zo a buɗe mata fuska kawai dan za ta ce sabulu ko omo? Saboda muna tafiya ba mu da yanci, ba wanda zai yi magana. A ɗauki ma'aikaciya mace a caje ta. Mun yadda ba za a ba da goyon baya wasu su shiga mutanen kirki su yi barna ba, amma ba daidai ba ne a ce wai kwata-kwata wannan shagon wai ba a saka niƙabi, wai wannan mall ɗin wai mace mai niƙabi ba za ta shiga ba. Wallahi an shiga hakkin ɗan adam. Ya kamata masu magana akan women rights su yi fighting akan women rights na hana sa niƙabi a cikin mall mall da manya-manyan shaguna. In tuhuma ake yi, sai a yi yaya za a yi tuhuma? Akwai abin checking ɗin mutum, akwai mata ma'aikata, sai a sa su checking ɗinsu. Amma a zo ana takura wa masu addini shiga wurare, ya kamata mata ma su zanga-zanga ai akan wannan abu, su nuna ba su yadda ba. Ko a zo wani guri, ko jarrabawa za a yi a makaranta, sai a zo a samu wani balagagge yana bin ɗalibai, yana ɗage musu fuska, yana kallo, wai saboda kar su yi sata jarrabawa. Na'am, kar su yi sata jarrabawa, a samu mata 'yan uwansu su yi musu wannan checking ɗin, a samu mata 'yan uwansu. Wannan shine an kare mutuncin 'ya'yan musulmi, an kare darajar matan musulmi. Ba wai a bari ana wulaƙanta mutanen kirki masu kamewa, sun ce za su yi addini, sun ce za su tsare mutuncinsu, amma akwai wuraren da in sun je za a wulaƙanta su ko a tozarta su. Wannan ba daidai ba ne, kuma muna fatan zancen nan zai isa kunnen masu ji, masu faɗa a ji, su gyara, su taimaka. Da haka waɗanda suke jifan irin waɗannan mata katangantattu, to a yi musu tsumagu. Allah ya ce a musu tsumagu, ɗaya kenan. Na biyu, kar a karɓi shaidar su har abada. Na uku, waɗannan mutane fasikai ne. Wannan shine hukuncin shari'a. Idan kun lura, akwai uquba guda biyu, guda uku da shari'a ta yi. Akwai uquba hissiya, uquba ma'nawiyya, uquba diniyya, duk a cikin wannan aya akan kazafi kadai. Kuma in mun dalla hada ala shay, idan wannan yana nuna wani abu, ashe addinin Musulunci addini ne mai kula da yancin mata, ha, women rights din. Ashe ana kula da yancin mata. Yanzu wannan hukumar gaba ɗaya akan mace, idan an mata sharri, an mata kazafi. Kaga masu zagin addini cewa ya tauye wa mata hakkin su, to zalunci ne, son zuciya ne, blackmailing din Islam ne suke yi, amma ba wai tuna yi ne da ilimi ba. Yanzu a cikin wannan ayar duk bayanin da muke don a kare mutuncin mace ne da aka yi mata kazafi, aka yi mata sharri. Uquba hissiya shine wato bulala 80. Uquba ma'anawiyya shine kar a karɓi shaidar mutum har abada. Uquba diniya na uku, an ce ya zama fasiki akan kazafi kawai na zina. Allah Ubangiji ya kare mu. Wato mafi muni, yan uwana, shine a rayuwa mutumin da yake mutumin kirki ne a liƙa masa sharri, ba daɗi. Kuma yana cikin abin da yake kawo lalacewar al'umma, zubar da mutuncin masu mutunci, waɗanda suke da daraja a ja su a ƙasa, a nuna wulakantattu ne, tozartattu ne. Wannan ya fi komai muni, ya fi komai ɓaci. Da tarku alsinatu su, barin harasa na mutanen banza, wasu ba su da aiki illa intihaku a aradi ashurafa, cin mutuncin masu sharafa, cin mutuncin masu mutunci. Akwai wanda su kawai bakin su zagin mutane, zagin mutane, cin mutuncin mutane. Ba wanda ba a zagi a ƙasar nan, daga kan shugaban ƙasa har kansila, kowa zagi ake. Kuma daga kan malami mai da'awa, mai karantarwa, da wanda aka sani da wanda ba a sani ba, ba wanda bai wuce a zage shi ba a ƙasar nan, saboda rashin tarbiyyar baka na da yawa daga cikin mutane. Yanzu a ce shugabanka na gaba ɗaya, wani zai iya zuwa sai airtime ya je ya zazzagi shugaban ƙasarsa haka kurum, bai taɓa haɗuwa da shi bautar watakila.
Kuma duk abin da aka gaya masa ji yake yi kawai, ba yi da garanti. Bai san akwai 'yan siyasa masu manufar siyasa, a zagi wani a bata shi don a samu biyan buƙata ba, bai san da wannan ba. Ko ya sani, ya zama karensu, ya zama yaronsu. Ko mutum ya kira gwamnansa ya tsitsine masa albarka, ya zage shi, wallahi wannan ba tarbiyyar musulunci ba ne. Ko ya kira wani jagoransa, shugabansa. Duk lokacin da talakawa mabiya suka wayi gari masu shugabancinsu ba su da mutunci a idansu, suna kiransu su zaga, har da kiran suna da sifa da bayani, a tsine mutum, a la'ance shi. To yana shugabantan kana tsine mai, ka la'ance shi, ya za a yi maka abin kirki? Ka tsine masa, Allah ya ce amin, mala'iku sun ce amin, to ya za ka ga abin kirki? Zai yi wahala. Alal akalli ba laifi ba ne mutum yayi laifi a yi nasiha, a faɗakar da shi. Goma nasihar ba ta kowa ba ne, ba kowane Dick and Jack ne yake nasihar ba, sai wanda ya isa ya nasihar, wanda in yayi nasihar za a ji. Wannan matsalar zage-zage da la'ance-la'ancen shugabanni da cin mutuncin masu mutunci da muke yi a ƙasar nan shi ja mana bala'in da muke ciki. Yanzu malamin addini wani abu zai iya faruwa, wani kuskure, ko wani ya yi masa ƙazafi, ko wani ya masa shari, ko wani abu ya faru, kar ka ga irin yadda za a yi mai mugun zagi a Facebook da WhatsApp. Daman masu shugabanci ko sarakuna kam wannan daman sun riga sun ɗauka Najeriya wata ƙasa ce da kawai ba wani mai mutuncin da ba a ɗaga mai ƙafa, za a ɗaga masa ƙafa. Ba daidai ba ne, ya kamata mu gyara wannan tarbiyya. Gidajen rediyon mu a cike suke da ai ta sayan airtime ana cin mutunci masu mutunci. Wallahi ba daidai ba ne, ba tarbiyya bace ta ƙwarai. Duk inda kuma aka fi samun wannan, wallahi sai a cikin musulmi. Yanzu mun sha faɗa muna bayani, zaka ga waɗanda ba musulmi ɗin nan ba, ai suna da sanatocinsu, ai suna da 'yan majalisarsu, ai suna da gwamnoninsu, ai suna da mataimakin shugaban ƙasa. Ka taba ji sun fito suna zaginsa, suna tsine mai, suna la'antarsa, suna cewa a cire shi, suna da'awar cewa wane kaza ne sai an mai kaza? Ka taba gani? Bakin su alaikum. Amma mu fa, mu ne muke tonan asirin namu. In ba mu samu shugabancin ba, mu yi ta zagi, mu ce an hana mu, an mana magudi, an hana mu. Idan namu suka samu, mu muke fara cin mutuncin namu. Yanzu bakin cikin da shugaba zai fara gamuwa da shi a ƙasan nan, ta mutanen da zai fara gamuwa da shi ne bakin cikin mutanensa. Su ne ba sa yi masa afuwa, su ne ba za su ɗaga masa ƙafa ba. To yaya za a wayi gari talaka mabiyi yana la'antar shugabansa, yana tsine masa albarka, a zauna lafiya? Ta yaya? Yaya za a yi su ji tausayinku? Akwai nasiha daban, akwai kuma cin mutunci daban. To kuma abin tausayin ba wanda ba a yi wa. Kar ka ɗauka akwai wani mai mutunci. Yanzu wanda fi kowa daraja dai malamin addinin musulunci, mai ƙur'ani, mai hadisi, ya yi shekaru yana da'awa, yana karantarwa. To wallahi kada tsautsayi ya sa wani abu ya biyo ta kan wannan mutumin ya zo Facebook ko WhatsApp, kaga irin la'anta da zagin da za a yi masa. Wallahi wannan tarbiyya ya kamata mu gyara ta, ɗabi'a ce mara kyau. So ina fatan mu tsare bakinmu, tunda muna magana ne akan ƙazafi. Ba mu gama ba, insha Allah gobe za mu ɗora. Duk wanda ya rubutu a Facebook ya faɗi wani magana akan wani, billahi azimu in yayi mai ƙazafi, wallahi sai Allah ya tsaye da kai, kai da shi a kiyama kun yi hisabi. Duk wanda ya watsa wani sharing na wani abu a WhatsApp, ya faɗi wata magana da ba haka take ba akan wani ɗan uwansa ko ƴar uwansa, wallahi tallahi sai Allah ya tambaye shi. Duk wanda ya je ya yi hira da wani gidan rediyo, ya zagi wani ko ya ci mutuncin wani ko ya faɗi magana wadda take ba haka ba akan wani, ka sani an yi rikodin, mala'ikun Allah ma sun yi rikodin. Sai ka je gaban Allah ka yi bayanin duk abin da ka faɗa. Ka faɗa an maka tafi an ce jarumi ne kai, ka faɗa an ce ai wani ya yi bala'i yau, ka faɗa an ce ai wani ya buɗe wuta, alhalin abin da ka faɗa baka da hujja, baka da dalili, baka da wani abin da in an tsaye da kai zaka iya bayani. To Allah sai ya tambaye ka. Musamman wallahi mu kama bakin mu dangane da shugabanninmu da jagororinmu. Yana daga cikin lalacewar al'umma idan ya zama shugabanninmu ba su da kima idan mu, to ba abin da zai kima. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya kare mu da karewarsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.